An nemi takardun shaidar ƙara primary school da kuma secondary school na shugaban ƙasa ta Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, sun yi ko ƙasa ko bisa. Babban abin da kuma babbar tambayar dama daga cikin 'yan Najeriya suke ci gaba da yi a halin yanzu nan da ake ciki. In Najeriya, kuma in ce in yankin arewacin Najeriya, sun aminta kuma sun lamuncewa shahararren jarumin, ko kuma in ce tsohon jarumi, ko duk da ya kasance ya ɗauki tsawon lokuta bayan lokuta a cikin masana'antar ana damawa da shi, kuma a yanzu ne duk da cewa tauraron ya dusashe, wato shahararren jarumin Kannywood Tanimu Akawo, in arewacin Najeriya sun lamunce masa ya shiga ƙungiyar Triple R, wanda ya kasance shine mutum na farko a yankin arewacin Najeriya wanda in yankin arewacin Najeriya suka aminta masa, suka lamunce masa kan cewa shiga cikin wannan ƙungiyar domin ceto rayuwarsa game da irin mummunan ha'ula'in da yake ciki. In yankin arewacin Najeriya, duk da cewa lokuta bayan lokuta idan aka ga wani shahararren mutum ko kuma wani mutum ɗaya daga cikin celebrity in yankin arewacin Najeriya, idan aka sun fada cikin wannan ƙungiyar ta Triple R, wato ƙungiyar da ke tallata shugaban ƙasar ta Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, da majiga jigan manya manyan masu riƙe da madafan iko a jam'iyyar APC, ake caccakan waɗannan celebrities da kuma shahararrun mutane da suka kasance fuskar su ta sanu a arewacin Najeriya, ana caccaka su, amma fa shi tashi ta zo da sauƙi, domin ko yankin arewacin Najeriya sun ce fa Allah ba da sa'a, kuma sun ce suna goyon bayansa kuma ya ci gaba da neman wato taimako da zai bi ganin cewa ya fito ya tsamo rayuwarsa daga cikin halin haƙula'in da ake ciki. Lura da in Najeriya kuma in yankin arewacin Najeriya sun yi tunani kuma sun yi lura da irin wato Tanimu Akawu ya kasance na cikin halin haƙula'i, halin ko a mutu ko a yi rai, ya kasance na karɓar kebura, yunwa ta na gana da shi, ta galabatar da shi. Hakan ya sanya in arewacin Najeriya suka amince mai, suka ce fa Allah ba da sa'a game da wannan ƙungiyar da shiga, kuma Allah kawo kuɗaɗe masu yawa masu albarka, sakamakon da suka dubi jikinsa fa yana karɓar kebura, kuma alamun yunwa ya nemi ya hallaka shi gabaki ɗaya. Shugaban ƙasar ta Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, babbar tambayar da ake ci gaba da aika masa da sauran da suka kasance makusantansa a halin yanzu a Najeriya, shin ina takardun shaidun primary school na shugaban ƙasar ta Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, ina suka shiga, da ma secondary school nasa? Ana tunani ko kuma ana zargin kan cewa shugaban ƙasar ta Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, drop out primary school students ne, wato bai ma kammala makarantar primary school ba, ya gudu ya fita yawon duniya. Zargin da 'yan Najeriya suke ci gaba a halin yanzu, da cewa babu tabbaci game da wannan zargin da 'yan Najeriya suke ci gaba akan shugaban ƙasar tasu, President Bola Ahmed Tinubu. Babu takardun primary school, babu da secondary school, duk da cewa a taɓa gare shi wato ɗaya daga cikin manyan-manyan 'yan jam'iyyar adawa ko kuma manyan-manyan shugabannin in jam'iyyar adawa a wato musamman jam'iyyar haɗaka ta ADC, Alhaji Atiku Abubakar, wanda kasance babban jigo mai adawa da shugaban gwamnatin shugaban ƙasar ta Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, ya kalubalanci shugaban ƙasar ta Najeriya da ma hukumar INEC game da ina takardun primary school da kuma secondary school na shugaban ƙasar ta Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu. Kuma kuwa an neme su, an nemi a kawo su ma babu su, babu takardun primary school, babu na secondary school. Duk da cewa ma a lokutan baya, musamman game da zaɓen shekara 2023 da ya wakana aka kammala sa, abubuwan da masu wakana game da irin yadda aka ga in adawa, wato in jam'iyyar adawa guda biyu suka bi suka haɗa kansu a lokacin, wato shi kansa wato tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar ta Najeriya kuma tsohon mataimakin ɗan takarar shugabancin ƙasar ta Najeriya Peter Obi, wato ɗan takarar shugabancin ƙasar ta Najeriya a shekarar 2023 a jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, da ma shi kansa wato shugaban ƙasar, tsohon mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar ta Najeriya a jam'iyyar PDP a shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar, an gan shi sun haɗa kansu da shi da Peter Obi gaba ki sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sun banzama a ƙasar waje don ganin cewa fa an nemo, wato a ƙasar Faransa sun je a jami'ar da ake faɗa ta nan ne shugaban ƙasar ta Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, ya yi karatunsa na wato digiri university ɗinsa, wannan ya university ɗinsa kuma ya fito da a digiri ɗinsa. An ji a wannan makarantar domin a yi bincike shin ina takardu ko kuma ina suna, ko kuma an taɓa yin wani ɗalibi mai suna Bola Ahmed Tinubu a wannan makaranta. Amma kuma makarantar sun fito sun tabbatar wa 'yan Najeriya da ma duniya cewa shi shugaban ƙasar ta ta Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, babu sunansa daga cikin wato wanda suka taɓa yin wannan makarantar gabaki ɗaya a tarihi. Kuma wannan makarantar ita ce makarantar da ake faɗa cewa shugaban ƙasar ta Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, a nan ne ya yi wato primary school ɗinsa, wato ya yi university ɗinsa, kuma ya fito da wato kwalin digiri. An tabbatar bai yi digiri ba, kuma in makarantar su, wato wannan makarantar sun tabbatar cewa shugaban ƙasar ta Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, ba a wannan makarantar ya yi karatu ba, sai dai in a wata makaranta ce ya yi wannan karatun. Yanzu dai babu takardun primary school, babu na secondary school, university ma babu, babu, babu.
Tambayar da daga cikin Najeriya ke yi ci gaba da ahalin shi, shugaban ƙasar ta Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya kasance na yi wa in Najeriya yawo da hankali ne? Shin ya ma kasance ma bai yi karatu ba kwata-kwata? Ana nufin babu arabi, babu boko, kawai dai ya karanci ko kuma yana da ilimi ne game da rayuwar duniya. Ya fita ya yi yawon duniya, ya san duniya, ya san yadda duniya take ciki, ya yi yawon duniya na ƙasashen waje, ya kama haka kansa dai ya buɗe haka, amma kuma babu karatu. Haka ya sai ko kuma tambayar dama daga cikin Najeriya ke ci gaba suna zargi kan cewa kawai shugaban ƙasar ta Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ilimin da ke kansa kawai shine ilimin rayuwar Lagos da kuma al'ummar Lagos da suka kasance suna cikin wato rayuwar bariki. Wasu na faɗar cewa shugaban ƙasar ta Najeriya President Bola Ahmed Tinubu bai koyi makaranta ba. A yanzu nan da ake ciki ne, wanda ya kammala shi primary school, a ƙaramin yaro wanda ya kammala makarantar primary school ya fi shugaban ƙasar ta Najeriya President Bola Ahmed Tinubu a wato a ɓangaren boko, domin kuwa shugaban ƙasar ta Najeriya babu primary school certificate, babu secondary school certificate, zalika babu university certificate, babu babu. Shin ina suke? Ko kuma suna nan a ƙarƙashin wato filo, ko kuma suna nan a ƙarƙashin gado, ko kuma suna a ƙarƙashin wardrobe aka ɓoye su, aka sakaɗe domin kada in Najeriya su ma gano wannan lagon? Shin shugaban ƙasar Najeriya ma President Bola Ahmed Tinubu ya yi boko? In yankin arewacin Najeriya sun lamun cewa wato Tanimu Akawu ya yi karatu, wato ya shiga wannan ƙungiyar ta Triple R domin tallata shugaban ƙasar ta Najeriya President Bola Ahmed Tinubu. I'm sorry, ya tallata shi domin an fuskanci na fuskanta yana karɓar kebura a cikin wannan wato gwamnatin da ake ce gwamzawa. Ya bayyana cewa yana da hujja da zai yin wannan ƙungiyar ta Triple R. I'm sorry, yana da hujja, kuma in yankin arewacin Najeriya sun ce fa lallai tabbas kana da hujja, kuma ya kamata ka shiga cikin wannan ƙungiyar domin ceto rayuwarka da irin mummunan halin da kake ciki. Tanimu Akawu ya kasance ɗaya daga cikin shahararrun jaruman fim ɗin Kannywood wanda ya kasance na fitowa kamar wani a fim, ya fi yana yawan fitowa azzalumi, mugu, maƙetaci, azzalumi, kamar yadda ake ganin azzalumin mai kuɗi duk yana fitowa a cikin fina-finai. Kuma a yanzu ya sake fitowa daga ciki, an gan shi a cikin ƙungiyar Triple R. Wasu ka ce to dama Triple R, wasu ka ce to ba ai dama ba a acting kaya haka ma a zahiri ba za mu yi mamaki ba. Shi ba za ku ce game da waɗannan abubuwan da suke wakana a hali yanzu a yankin arewacin Najeriya, in ko kuma in ce ma da Najeriya gabaki ɗaya, game da rashin tabbacin karatun shugaban ƙasar ta Najeriya President Bola Ahmed Tinubu na zamani, ko kuma in ce na boko gabaki ɗaya, da kuma wato yadda yankin arewacin Najeriya suka lamunce Tanimu a kawai shiga cikin ƙungiyar Triple R? Ku faɗa mana a comment section. Kar ku manta akwai mana liking, kuma na sharing, kuma na subscribe akan wannan YouTube channel namu idan ba ku mai suna Ibrahim BBTV, domin haka zai ƙara mu ƙwarin gwiwa wajen kama ku cikakkun labarai game da sharhin su game da abubuwan da suke wakana a Najeriya da ma duniya gabaki ɗaya. Mun gode, Allah ka mana jagora.